Daga fadar gwamnati.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allah ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaba mun bi. Dole ne murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin wasu muhimman aikace-aikace da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya gudanar a mako mai karewa a ciki da wajen fadar gwamnatin jihar Zamfara. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da ganin irin tsarabar da shirin ya riƙo muku a wannan makon. A kasance tare da mu.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allah ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
To madalla, a wannan makon shirin zai somo ne kai tsaye daga fadar gwamnatin jihar Zamfaran, inda gwamna Dauda Lawal a karon farko ya gudanar da wata tattaunawa ta musamman da shugabannin kafafen yaɗa labarai da ke aiki a wannan jiha ta Zamfara, inda suka tattauna muhimman batutuwa daban-daban da suka shafi gwamnatinsa, musamman shekaru 2 da ta yi cur a kan karagar mulki. Ga dai yadda wannan tattaunawa ta gudana.
Wannan dai ita ce tattaunawa ta farko tsakanin shugabannin kafafen yaɗa labarai na rediyo da talabijin da ke jihar Zamfara da gwamna Dauda Lawal. Tattaunawar dai, wadda ta gudana a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau, ta samar da muhimmiyar dama ga gogaggun 'yan jaridar yi wa gwamnan tambayoyi kan muhimman batutuwa daban-daban, musamman da suka shafi nasarorin da gwamnatinsa ta samu da kuma ƙalubale cikin shekaru 2 da suka gabata. Batutuwan da suka mamaye tattaunawar dai sun mai da hankali ne game da lamuran tsaro, ilimi, kiwon lafiya, aikin gona, samar da ababen more rayuwa da kuma ƙarfafawa mata da matasa gwiwar zama masu dogaro da kai.
Wannan kaɗai mun san cewa da ka shigo da kana neman zaɓe ka gwamna, ka zagaya wurare da dama kuma ka masa magana cewa lallai insha Allahu idan Allah ya ka shigo ka zama gwamna a jihar Zamfara, za ka naka ƙoƙari iyayi ka cewa an samu tsaro gwargwadon hali. Saboda ni na san tun 2011 ina Zamfara su ji abin ya fara zuwa yau dai ana nan ana nan. Yau kuma hannun kowa ina da kai a gaba. Saboda abin ya ko'ina mutane suna ta neman ceto a taimaka musu a yi wannan ƙoƙarin kai. Muna son ranka da ka mutane da bayani gwargwadon kan naka iko da Allah ya baka da mene kai na kai da Excellency.
To, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya taka. Dalili kuwa, tabbas lokacin da muke fafutukar neman wannan kujera mun ta magana akan tsaro, cewa in Allah ya ba mu wannan mulki za mu yi duk abin da za mu yi mu tabbatar da cewa an samu tsaro a jihar Zamfara. Wanda idan za ka iya tuna, muna hawa ba mu daɗe ba, bayan na zauna da kwamiti na ga cewa menene wanda za mu fara yi wanda zai kawo mana sauƙin tsaro a jihar Zamfara, wanda shine muka aiwatar da askarawa. Askarawan nan mun zauna da ni da kwamiti na da 'yan sanda da 'yan sanda farin kaya da sojoji da civil defense, cewa ina so a je kowace ƙaramar hukuma a zaƙulo mun mutane jajirtattu masu amana wanda kuma ba su da wani record na ta'addanci, wanda mun sa mai anguwa, mun sa dagatai, mun sa sarakuna akan cewa su ba mu wa'annan. Bayan mun yi haka, aka zo aka tantance su, 'yan hukumar farin kaya, DSS kenan, suka tantance wannan mutane.
Wanda muka zo muka ba su training na wajen wata 3. A lokacin training ɗin nan ba irin matsalolin da mu fuskanta a kan cewa a'a, mun yi su ne kamar karen farauta mai amfani da su wajen siyasa, wanda na tabbata har ga Allah kuma tsakanin da Allah, wallahi billahi ban yi su don siyasa ba. Na yi su ne har ga Allah, tsakanin da Allah, saboda samun sauƙi ga al'ummar jihar Zamfara. Wanda kafin ma a yadda a ba mu dama mu sai masu bindigogi da za su yi amfani da su, ni na san irin ƙalubalantar da na fuskanta, amma cikin ikon Allah muka samu. Na sa musu kayayyakin aiki, na sa musu motoci, na sa musu mashin-mashin, wanda daga nan ne bayan sun gama wannan training da ake musu na wata 3, muka mai da su ƙananan hukumomi don ya zamanto su ne na farko idan an samu matsala ta 'yan bindiga. Wanda kuma alhamdulillah sun yi bakin ƙoƙarinsu, kuma har yanzu suna bakin ƙoƙarinsu. Na farko kenan. Na biyu, na duba na ga cewa menene ya kamata in yi ma 'yan sanda da sojoji da 'yan sojoji, duk da ni ban isa in sa su ba saboda ba ƙarƙashina suke ba, suna ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne, kuma sai abin da gwamnatin tarayya ta ce su yi shine za su yi. Dalili kuwa da yawa, ko da na kai kuka ina son a kai ɗauki wani wuri, wallahi billahi idan ba a ce daga Abuja su yi ba, ba za su yi ba. Na farko kenan. Na biyu, duk da haka na ce to wani tsari zan shigo da shi wanda zan taimaka ma su kansu wa'annan jami'an tsaron? Dukka kowane wata ina ba kowane DPO da dukansu kuɗaɗe na kula da kansu. Sannan na sa a ba su motoci a lokacin ba. Sannan gyaran motocin nan da makamantansu ni ne na ɗauka, ko taya ko juyen baƙin mai da makamantansu. Nan cikin garin Gusau a lokacin nan kowane wata ina ba su kuɗin mai miliyan 67 kowane wata cikin garin Gusau kawai. Duk wani soja da ya fita da mota ko kai ɗauki wani wuri, ni ne nake ba da mai da za su je wannan wurare. Banda su kansu kuɗaɗen da nake ba su a kowane wata, ba wanda ban biya. Record ɗin yana nan, duk wanda yake so ya kai ɗan jarida ne, zan iya sa finance su baka records ɗin duka irin kuɗaɗen da muke. Sannan duka yau ba a wata 2 ba, na sayo sababbin motoci guda 150 na raba ma jami'an tsaron. Duk da ba zan iya sa su ba, ba zan iya hana su ba. Amma me, in tabbatar da cewa nauyin da Allah ya ɗora na hakkin al'umma na yi. Amma duk da haka sai fa abin da aka ce Abuja su yi. Saboda zan gaya maka, wallahi billahi akwai lokacin da sai na zubar da hawaye dan ga abubuwa ina gani cewa mutane ya kamata su kai wa mutane ɗauki, amma ba za su yi ba sai sun jira daga Abuja. Bacin irin na'urori da na sa wanda, bari in gaya maka wani abu, wallahi billahi duk inda wani ɗan bindiga yake yawo in ya fita na sani. A wannan zan iya nuna maka ko yau duk inda suka fita muna kallon su, mun sani, ba mu sani. Amma ba yadda za mu. Yau da ni mai ba da umarni, wallahi ina gaya muku ko ba za a yi wata 2 ba za mu samu ƙarshen wannan abu. Bacin haka, bacin askarawa da na ɗauka, na je na ɗauko maharba daga Yobe da Maiduguri. Yanzu haka ina da su fiye da 2,000 da nake biya, na ba su motoci, na sai sabbin bindigogi da makamantansu. Akwai lokacin da suka fara faɗan nan sun shiga Shinkafi, Wallahi billahi ina nan zaune aka kira su cewa dole dole ne su sa ta sai aiki. Irin abubuwan da muke fuskanta kenan. Amma duk da haka, wallahi tallahi mun dogara ga Allah, mun yadda shi yake, kuma ba za mu fasa abubuwan da muke yi ba don mu tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a wannan jiha tamu. Kuma abin da kullum nake tambaya shine cewa shin mutanen nan da suke kashe talaka, me talaka ya maka? Menene dalilin za ka kashe talaka? Talakan nan yana neman abincin da zai ci da safe ko da rana, wani sau yake cin abinci. Ka je ka same shi, ka ɗauke shi ko ka kashe shi, ka ƙona gidan shi, ka ƙona abincin shi, me ya yi maka? Na faɗa kan cewa in da an masu zalunci, ni na yadda me suke so, shin makaranta suke so, zan gina musu makaranta. Ruwan sha suke so, zan ba su ruwan sha. Asibiti suke so, zan ba su asibiti. Duk me mu zauna lafiya. Wallahi billahi na gaya maka, in yau ni ne nake da 'yancin zan ba su umarni su bi, Allah na baka sati 2 za mu gama wannan yaƙi. To amma ina ƙara ba al'umma haƙuri. Na sani har ga Allah, wallahi babu abin da ba na yi don mu samu sauƙin tsaro a wannan jiha ta. Kuma ko kai ka sani yanzu, duk da waɗannan ƙalubalen da muke fuskanta, yau ɗin nan in ka duba fiye da da yanda ake kashe mutane da a cikin jihar nan, abin ya rage. Sai dai da yawa ana yin shi ne don siyasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Your Excellency.
Amin wa alaikum salam.
Barkanmu da yau.
Barka ki dai.
Ni a matsayina na ɗiya mace kuma mai lalura ta musamman, ina son yi tambaya akan fannin ilimi. Saboda na san muhimmancin ilimi musamman ga ɗiya mata da kuma mutane masu lalura ta musamman, ko da maza ne ko kuma mata.
Mata.
Na lura cewa lokacin da kuka karɓi gwamnati, akwai abubuwa da kuka gada wanda sun haɗa da basuka na kuɗaɗen jarabawoyin 'yan makaranta kamar su WAEC da NECO.
Da NECO. Da scholarship.
Da scholarship. Akwai matsalolin lalacewa ko kuma gajiyar gine-ginen makarantun ne. Akwai buƙata ta zamanantar da harkokin ilimi. Akwai buƙatar samar da isassu da kuma ƙwararrun malamai. Bari in tsaya nan. Tambaya ta a nan shi ne, wa'anne irin shirarwa aka yi a shekara 2 ɗin nan da suka wuce domin a ceto wannan fanni? Sannan kuma menene nasarorin da aka samu a fannin ilimi a shekarar nan biyu?
Yau a duniya shi ne kan gaba. Ilimi shi yake kawo ci gaban al'umma. Saboda idan ba ilimi, yau ɗin nan dukkanmu da na'urorin da muke amfani da su ba za mu yi amfani da su ba. Asibitocin nan da muke gina, idan babu ilimi ba za ka samu likitoci da za su je suna duba al'umma. Saboda haka ilimi yana da muhimmanci. Shi yasa abin da na fara yi shine in declare state of emergency, dokar ta ɓaci a fannin ilimi. Na farko, kamar da kika bayani, da muka shigo mulki gwamnati, mun samu lokacin yaranmu sun kasa rubuta WAEC. Dalili kuwa, WAEC na bin jiha kuɗi biliyan 1 da miliyan 600. Wannan an riga an rubuta saboda mun shigo May, su kuma sun rubuta jarabawa kafin May. Inda Allah ya taimake mu, akwai NECO. NECO a lokacin muna hawa, su kuma za su yi jarabawa zuwa wajen August.
Dole ne na tashi na tafi Abuja, na zauna da 'yan NECO, na roƙe su akan cewa na farko, yanzu muka samu mulkin nan Allah ya bamu. Na biyu, babu kuɗi a me ake cewa treasury, asusun jiha da za mu iya biyan ku. Don Allah ina roƙon ku, duk abin da kuke so in rubuta, na yi alƙawarin cewa zan biya ku wannan kuɗaɗe a lokaci, cikin lokaci. Ku bar yaran mu su rubuta jarabawa. Wanda saboda wa'ansu wanda na sani suka ce ai idan ne alƙawari zan cika, saboda haka sun bari yaran nan su rubuta jarabawa, amma mu yi yarjejeniya ya zan biya su. Na ce na yarda. Shi ne na shiga yarjejeniya da su akan cewa kowane wata zan rinka biyan su miliyan 200 a lokacin. Kowane wata miliyan 200 har sai na gama biya. To shi ne mafarin aka bar waɗannan yaran suka samu suka rubuta jarabawa NECO. WAEC su ma na roƙe su ya to ku zo mu shiga wata yarjejeniya yadda zan iya biyan ku. Su certificate ma akwai wanda shekara 7 ba a certificate ɗinsu. Su ma suka yarda. Saboda haka tsakanin NECO da WAEC na biya biliyan 3 da dubu da miliyan 100. Biliyan 3 yanzu haka na biya su. Shi ne makasudin da ya sa yanzu duk wani certificate na NECO da WAEC mun anso su kuma mun hannanta ma jami'ai, I mean, a makarantu don su ba yara. Na farko kenan. Na biyu, na duba shin makarantun namu ya suke. Muna da hotunan yadda muka samu duka makarantun nan. Na ga shi ma dole dole ne mu tashi haikan mu yi wani abu don yaran mu su samu inda za su iya zauna su yi wannan karatu cikin tsanaki. Da yardar Allah da hikimar shi, yau muna da makarantu fiye da 560 da muka gyara a duka ƙananan hukumomi na jihar Zamfara. 560. Za ki iya zagayawa, ke 'yar jarida ce, ki je local government by local government ki ga yadda muka gyara makarantun. Muka kuma cewa ba gyaran makarantun ne kawai da biyan kuɗin anso certificate ba, a'a, shin su kansu wanda za su koyar da al'umma fa, yaran namu, shi ma wani tashin hankali. Na ba da umarnin cewa na yarda a ɗauki sababbin malamai, wanda na kafa kwamiti na cewa su fara, muna neman malamai 500, wanda duk an rubuta ko'ina, kuma da yawa sun yi apply, kuma da yawansu mun ɗauke su. Wannan kenan. Akwai yaranmu da yawa da aka tura ƙasashen waje, wa'ansu kuma a nan suke. Kamar yanzu yaranmu na India, scholarship suka je, ba a biya scholarship ɗin ba. Wasu sun gama makaranta amma an riƙe takardunsu. Ni na biya duka kuɗaɗen aka anso takardunsu muka dawo da su. Akwai yaran mu a Sudan, su ma da aka fara yaƙin nan, ni na sa aka ɗauko malaman, na biya masu kuɗin jirgi, na sa aka kawo su Abuja. Daga Abuja na yi magana da Jami'ar Usmanu Dan Fodio da ke Sokoto. Na ƙara ɗaukar su daga Abuja na kai su Sokoto, na kama musu hotel. Yaran duk muka kawo su, aka je aka yi masu jarabawa, aka yi komi, aka ba su sakamako, sannan aka mai da mutanen nan. Nan cikin Najeriya akwai da yawa inda yaran suka yi karatu wanda suna kan scholarship, na biya. Wanda muka samu tangarɗa da su, su ne wanda ke Cyprus. Na Cyprus na a lokacin, ni na ba da kuɗi, na ce don Allah ga kuɗi don in nuna muku kyakkyawar fahimtar cewa in dai ba wata matsala zan biya kuɗaɗen. Aka bar su suka ci da karatu.
Na tada da kwamishina na na kuɗi da kwamishina na na ilimi da mai ba gwamna shawara kan harkokin tattalin arzikin ƙasa, sun tafi Cyprus. Saboda me? Na ga duk kuɗaɗen da na biya sau uku duka, idan sun turo mana da bill sai ga cewa babu su a cikin takarda. Na ce, me ke faruwa? A je a samu makarantar. Da aka je sai ya zamanto wato abubuwan ba kai. Na ɗaya, ina wani agreement da muke da ku tsakanin jiha da state? Mu ga wani irin yarjejeniya ne aka yi. Babu ita. Na ce to, yanzu na biya kuɗaɗe, maimakon in ga cewa kuɗaɗen nan suna rage sai ƙaruwa suke. Yaran nan sun ce akwai lokacin da ba su je makaranta ba, gashi nan kun sa mana a cikin bill. Kun ce suna kwana makaranta bayan ba sa kwana makaranta, gashi kun sa mana a cikin bill. Kun ce kuna ba su abinci, gashi ba ku ba su abinci, kun sa mana a cikin bill. Saboda haka ku cire duk wa'annan abubuwan. Sannan ina son duk kuɗin da zan aika ya zama cewa na aika direct ne a asusun makaranta. Nan ne fa aka yi ta ƙiƙiƙaƙa. Na ce to, ina so in tabbatar muku wannan kuɗin al'umma ne, kuma Allah zai tambaye ni. Ko dai ku zauna mu gyara a yi abin da ya kamata, ko kuma yaran nan na yadda in ba su kuɗin tiket ɗin jirgi wanda har na riga na aika da kuɗin cewa to don Allah dukansu su dawo. Idan suka dawo, na yi alkawarin cewa zan samar musu makarantu a nan cikin Najeriya, kuma zan biya musu har su gama karatu. Inda abin ya cije kenan. Na ce to, a gaskiya har iyayen nan mun zauna mun yi magana sun ce to, ni fa bisa ga amana da na ɗauka, wallahi ba zan je ina kashe kuɗin al'umma ba wanda ban san ina kuɗin suke zuwa ba. Aka siyasantar da abu, na ƙi kaza na yawa. Na ce to, na yadda don Allah duk wanda yake yana da kuɗi da zai iya biya ma yaran nan, na yadda ni na gaza, in dai gaza ce. Duk abin da yake zalunci, in na gaza, na yadda na gaza. Ku je ku biya musu su gama karatu. Har yanzu abubuwan da ake ciki kenan. Na ce in dai ba za mu yi gaskiya, ni kuma wallahi ba zan ɗauki kuɗin al'umma ina sa su a banza ba. Kuma na gaya ma iyayensu cewa ku bari in dawo da su. In na dawo da su, na ɗauki nauyin dukansu, zan biya musu kuɗinsu har su gama karatu. An ƙi, an siyasantar da abu. Na ce to shi kenan, ko yanzu ina kira duk wanda yake ganin yana da kuɗin da zai je ya biya, wallahi tallahi na yadda ya je ya biya musu. In dai abu akan zalunci ne, wallahi ba zan yi ba. Dan Allah kaɗai nake tsoro. Kuma duk abin da zan yi, ina yi ne tsakanina da Allah ba tare da wani manufa ba. Muna nan duk inda ya kamata mu taimaka ma al'umma, yaranmu, muna yi. Amma duk abin da ya zamanto cewa an yi shi akan gaskiya, ba yaudara ba, ko kuwa siyasantar da abu. Ina da 'ya'ya, na sani. Burina shine kowane ɗan talaka ya zamanto cewa ya samu ingantaccen ilimi a jihar Zamfara. Shi yasa nake abubuwan da nake na gyara waɗannan makarantu, na ɗaukan malamai da makamantansu, don ya zamanto cewa mu ma muna cikin tsara. Kuma alhamdulillah, irin abubuwan da muke ciki yanzu, ko yau ɗin nan akwai federal government makarantu da 'yan makaranta suka samu. Zamfara tana ɗaya daga cikin jihar da take da highest number of students. 567, 567. To ai, wato kin ga duk abubuwan da muke, alhamdulillah, muna ganin haske, muna ganin ci gaba. Yau lokacin da aka yi competition na duka principal na ko'ina Najeriya, Zamfara ce ta zo na ɗaya. Mutane, akwai wanda ake na special, menene ake ce musu, gifted children. Zamfara ce ta zo na biyu, a nan su ne na ɗaya. Da muna samun irin wannan abubuwan. Saboda haka duk abubuwan da muke yi, ci gaban al'umma ne. Ci gaban al'umma muke nema.
Yadda kowa zai iya samu ya je karatu cikin kwanciyar hankali, cikin tsanaki. Muna kai kuma da ikon Allah za mu ci gaba da yin wa'annan abubuwa, don shi ne abin da ya fi alheri a gare mu, al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mu bi. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
To har yanzu dai muna a fadar gwamnatin jihar Zamfara, inda a makon da shige ne Gwamna Dauda Lawal ya jagoranci taron wato mako-mako na Majalisar Zartarwa ta jihar Zamfara, inda a nan ma aka tattauna wasu muhimman batutuwa tare da cimma matsaya akan aiwatar da wasu tarin ayyukan ci gaba da ke da muhimmanci da kuma tasiri ga al'ummar wannan jiha ta Zamfara.
Taron Majalisar Zartarwa ta jihar Zamfara karo na 50, wanda Gwamna Dauda Lawal ya jagoranta a babban ɗakin taro na fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau, ya dai tattauna wasu muhimman batutuwa daban-daban da ke da alaƙa da ciyar da jihar Zamfara gaba. Kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jiha, Mahmud Muhammad Dan Tawasa, ya da yi wa manema labaran fadar gwamnati bayani game da matsayar da aka cimma a lokacin taron.
Yau ma an ɗauko maganar gyaran asibitin Referral Hospital ta Shinkafi, wanda dama ita wannan council ta zauna kusan su huɗu akan wannan magana na gyaran wannan asibiti, kuma da gyare-gyaren da aka yi an sake ba da wannan kwangila ta gyaran wannan asibitota da gine-ginen sababbin blocks a cikin wannan referral hospital da take Shinkafi. Abu na biyu kuma shine gyaran ma'aikatar watsa labarai da al'adu ta jihar Zamfara a kan ne kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 300. A wannan zama da aka yi, wannan majalisa ta amince da gyaran wannan ma'aikata akan wannan kuɗi, wanda zai hada da gyaran admin block da theater da studio house da complex na gaba ɗaya ita Ministry of Information da take a Daza, hanyar Ƙauran Namoda a cikin garin Gusau.
A nasa ɓangaren, kwamishinan ilimi da kimiyya na jiha, Malam Ratoma Dawaki, ya maganta game da gagarumin nasarar da ba da jimawa ba jihar nan ta samu ɓangaren rubuta jarabawar shiga makarantun sakandare mallakar gwamnatin tarayya, inda ya ce musamman 'ya'ya mata a jihar nan sun taka rawar a zo a gani.
A wannan makaranta ta 'yan mata an samu ɗalibai 257. Wannan ya nuna cewa a ilimi 'ya'ya mata yana samun haɓaka, yana samun goyon baya, yana samun ci gaba, kuma ana samun haɗin kai na iyaye ganin cewa 'ya'ya mata sun samu ingantaccen ilimi domin ci gaban jihar Zamfara.
A nasa ɓangaren, mai ba da shawara ta musamman ga Gwamna Dauda Lawal kan samar da ababen more rayuwa, Ibrahim Agege, ya yi bayani ne game da muhimman nasarorin da kawo yanzu gwamnatin Dauda Lawal ta samu a yankin ƙaramar hukumar Tsafe, inda ya lissafto gyara tare da samar da muhimman kayayyakin aiki a babbar asibitin Tsafe da kuma samar da katafariyar fada ga Mai Martaba 'Yan Doton Tsafe, kazalika da gina sabuwar tasha da babbar kasuwa a garin na Tsafe, ƙari ga tarin ayyukan makarantu da yanzu haka gwamnati ke aiwatarwa a wannan yanki.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mu bi. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Duka-duka abinda kuma ya sauka kenan a cikin shirin Daga Fadar Gwamnati na wannan makon. Da fatar an ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu a wani makon don ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Amma kafin nan, a madadin sashen labarai da al'amuran da kullum na tashar NTA Gusau da kuma abokan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku, wassalamu alaikum.
Gwamna, kowa.